Kai, Zara, lafiya? Subhanallah, ke Zara.
Lafiya?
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 Lafiya? Ke me haka?
Lafiya?
Baki gane shi ba ne? Washe kai ne? Me ya faru? Me ya faru? Gaya mun.
Wai me yake faruwa ne?
Mu je ɗaki ke. Dan Allah yi haƙuri, ina zuwa minti 5, yi haƙuri.
Gaskiya ne, wannan abun abun dubawa ne. Bai kamata a ƙyale zancen nan haka ba. Sai na duba, akwai abin da yake faruwa. Ba zan bar zancen nan haka ba. Ƙwarai kuwa.
To, ikon Allah. Ai dama haka nan ka iya. Daga girki sai girki, ba ka da aiki sai dai ina ya labarin girki, ya labarin girki. Ina dai kusa in huta da wannan girke-girken. Allah kuwa, saura kiris in huta, kowa matarsa ta yi masa girki ya ci.
Ni fa Hajiya, ko aure nake zaki ci gaba da min girki, gaskiya ina ci. Kowa ya dafa nasa, amma ni naki na fi so. Girkin tsofaffi waɗannan yaran ina za su iya girki irin naku.
Allah Allah. Shikenan ni an halicce ni sai in ta muku girki kuna ci, ba za ku matan ku ba za su yi girki ku ci ba. A haka nan za su koya. A haka nan za su bani ku zan dinga maka abinci tun da ni ba kukun ku bace. Ya haka kai kuma ka shigo mana ba.
Hajiya, Hajiya, zancen nan fa da yarinyar nan ba zai yiwu.
To ko me yasa?
Hajiya, na daɗe a gidansa a tsaye, duk tsayuwar da ne na daɗe ba ta gidan, ba ta dawo ba. Da ne magana kuma sai aka ce mun wai aiki take zuwa, kuma aikin an yi an yi ta daina zuwa aikin ta ƙi. Can ina tsaye kawai sai ga ta nan ta shigo da gudu. Gabaki ɗaya a jigace su musu.
Waye ya biyo ta a guje haka?
Hajiya, takalminta a hannu daban, jakarta a hannu daban, gyalenta daban, ƙafarta ta yi busu-busu. Hajiya, har na gama tsayewa ta na yi na yi a gaya mun dalilin abin da ya sa, amma an ƙi a gaya mun. Haka na fito na taho. Ina fitowa sai 'yan unguwar suka tare ni suke gaya mun. Ai yarinyar ba mutuniyar kirki ba ce, tsalle-tsallenta take.
Wannan abin da ya ƙarya ne ba ni ban biya shiga jikina ba. Gaskiya.
Yawace yawacen ta take yi, biye biye take yi, ba mutuniyar arziki ba ce.
Haka aka gaya maka?
Hajiya, ba fa sharri ba ne, mutanen unguwar ne suke faɗa. Suka ce ta fi wayar wuta yawo.
Allah sa naira ce. Ƙarewar yawo, ka san naira ce ba inda babu ita.
Gaskiya ni ina ganin Hajiya abin nan ba zai yiwu. Kawai a san
Za ta yiwu. Za ta yiwu.
haƙura ya kamata a yi.
Sai ka aure ta.
Ba fa mutuniyar kirki ba ce ba fa.
Eh, haka ake so, sai a gyara ta sai ta halinta sai ya yi na kirki.
Gaskiya dai Hajiya ya san dai yadda za a yi.
Ba wani yadda za a yi, yadda za a yi kenan, kuma an riga an yi kuma an gama.
To ki bar kuka ki bayani.
Wallahi na ga tashin hankali, wallahi tallahi na ga tashin hankali. Umma, ba na ce miki zan je ofis ba, daga wajen ofis zan biya gidan kwalliya. Wallahi mun je gidan kwalliya suka biyo ni. Suka biyo ni da gudu.
To ke kaɗai suka biyo?
Muna da yawa.
A'a. To amma ba ɓangaren musulmi kuka je wurin kwalliyar ba? A ce tun daga wurin kwalliya har ki zo gidan nan babu na Allah guda ɗaya da zai taimake ka?
Wallahi tallahi babu wanda ya yadda ya taimaka mana, muna ta gudu ba mu duk wanda aka tsaida ba baya fi tsayawa ba, kowa ba tafiyar sa yake, kowa ta kansa yake yi ba.
Ni Anti Zara gaskiya ban gane wa wannan labarin naki ba.
Kuma ga ta dai ni dai bana bincika ta da matsalar aljanu. Bare a ce aljanu ne suke firgita.
To da kin yadda mun tafi tare ai da hakan ba zai faru ba ko?
A me za ki iya musu, me za ki? Wallahi dukan mu za su haɗa su biyo mu.
To ai na ganin maybe in suka ga mu biyu ne ba za su wannan ba.
Wannan abu dai kawai Allah shi ya san shi. Allah ya mayar wa da kowa aniyarsa.
Amin.
Aniyar kowa ta bi shi.
To Umma a kira Abba ko?
Ai abba naku ne yana bata min rai. A yi mutum ba za ka zauna da iyalinka a cikin gidanka ka ji matsalarsu, ka ji damuwarsu, ka ji farin cikinsu ba. Koyaushe kana wurin neman kuɗi, koyaushe kana neman kuɗi, kuɗin nan da su za ka lahira ko menene. Amma abin da ya kama na a gaya maka dole a gaya masa. Allah ya rufa asiri, ina wayarka.
Ga waya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Au Hajjaju. To sannu, ina gajiya.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Malam ɗin yana kusa ne? A haba, ya fita? To da na so dai in samu malam ɗin a ce shi ne yau maganan, kuma kin ce ya fita. To ba komai, ai ke ma wakiliya ce, tunda yawanci ma ke yake turowa abubuwa ko? Eh. To dama magana ne na game da maganan Haris.
Na'am.
Magana shi da Zaran nan, eh. To shi ne dai ya ce shi gaskiya kuma ya zo gidan ya ga wani abin da hankalinsa shi bai kwanta masa ba a tattare da ita Zara. Shi ne ya ce to da Allah shi dai gaskiya ba zai iya ba, in aka ce za a aura mishi ita zaman ba zai yi daɗi ba, shi baya jin hankalinsa ya kwanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To na yi ƙoƙarin in tursasa mishi ma in ce masa dai yayi haƙuri ya abin nan, ya ce a'a. To shine sai na ce to tunda dai gashi an riga an yi magana auren nan da sauransu, bai kamata a ce abin duk ya zo ya zama jula-jula ba. Ya kamata a kama ɗaya, ko da ita Shukura sai a iya aure ta. Eh mana. To ai dama tun farko ita ya ce yana ita aka ce ya zo ya aura.
Eh to in an yi haka ma Hajiya, ai mu an ƙara mana sutura ne, an rufa mana asiri. Babu damuwa wallahi in an yi haka. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ai dama wani baya auren matar wani.
Ya ce a'a, shi Zara yake so, kuma yanzu kuma ya dawo ya ce ga to ya za a yi, kin san yaran nan yadda suke. Abin da suka sa kansu shi suke so su yi.
Gaskiya ne.
Dan ma suna ɗan shakka ta fa, ina ƙoƙari, ina bakin ƙoƙari na.
Eh mun gode to a hakan ma wallahi mun gode, Allah ya ƙara sutura. Mun gode sosai wallahi.
To ba damuwa.
To shikenan, sai mun yi magana, na gode.
To ki gaya masa dan Allah, eh. To Allah dai ya sa to Allah ya sa a yi da mu. Ai ba ni da matsala da ku, ni na riga na sani, ai muna samun fahimtar juna wallahi. To ba komai, na gode. A gaida malam ɗin in ya shigo. To na gode, yawwa. Madalla, yawwa.
Ƙwarai, kaya sun zo. A ba matsala. Da zarar an shigo da su cikin kasuwa zan yi ma magana insha Allah. Ai baka da matsala in Allah ya yarda, ai kamar yadda ne maka alƙawari. Insha Allah shikenan, ba matsala. Zan ma magana Allah ya yarda.
Gwara da Allah ya sa baka fita ba, na dawo. Magana ta gaskiya, abin da kai ban kyauta ba.
Ban gane abin da ne ban kyauta ba.
To ta ya za a yi zaka aure yarinya saura sati ɗaya kuma ka zo ka ce ka fasa aurenta akan abin da baka da hujja akan sa?
To ai zance ne na gaskiya, ba zan iya aurenta ba ne. Ko ba haka ba ne? Ga abin da aka gaya min, ya zan yi da hankali na, ina sane da wayona da mutunci na, je in aure abin da zan zo in faɗa cikin da na sani.
Ka gani da idonka?
Ko ban gani da idanuna ba, 'yan unguwan ne suka gaya min.
Idan makiyanta ne ba. Ai irin wannan abin bai kamata ba. Abin da ake zarginta da shi ko a shari'a sai an buƙaci shaidu aƙalla guda huɗu kafin a yarda da shi a zartar. Amma ta ya za a yi ka zo yanzu baka tunanin halin da za su shiga ciki ita da 'yan uwanta? Ta ya mutum a ce za a auri 'yarsa saura sati ɗaya a fasa? La yu'minu ahadukum fa ta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so dan uwansa abin da ya so kansa. Kai yanzu zaka so a maka haka?
Kaga abin da aka gaya min ne kuma da shi zan yi amfani. Shaidar mutane ai shaida ce. Mutane ne suka samu suka min bayani, ni kuma da hankalina ba zan yarda in yi auren da zan zo in shiga cikin damuwa na cikin ruɗani ba, ba zai yiwu ba. Yanzu kai idan aka ce ka aure ta, za ka aure ta?
Ai ba magana aure ba ne da rashin auren ta kowa da sauransu. Ai ba ni aka ce na aura ba tun farko. Ka gani?
Ok, ba magana wannan ba ne. To idan kana ganin ba ta da laifi, to ka aure ta mana kai.
Ba wannan maganar bace. Ni ba maganar aure ce yanzu ni a cikin lissafi na ba, amma kai dai kana da ikon da zaka yi aure.
Wato shine ni bari ka zo ka zare ido ka ƙaƙaba min kenan. To gaskiya har ga Allah ba zan yi auren ta ba.
Aure ya halatta akan ka, kuma gashi ka zo ka nema, don wannan abin ya kamata a ce ka tsaya ka yi bincike akai, ba kawai ka yanke shawara rana ɗaya daga ganin abu kawai ka ce ka fasa ba, ka sake tunani akan haka.
Zahra, don Allah don Annabi ki haƙuri da abin da ya faru. Na san abin da ya faru da ke san ba daɗi. Don Allah ki daina tada hankalinki, ki yi haƙuri.
Ki san a yadda na shigo gidan nan a haka na taho tun daga bakin titi ya zuwa ƙofar gidan nan a haka na taho.
Yanzu wani irin zargi za su dinga min kenan?
Ki daina kukan nan.
Yanzu ban san da wani ido za a kalle ni ba.
Wa alaikum salam.
Yanzu da Allah da wani ido za a kalle ni? Da wani ido mutanen unguwa za su kalle ni da mutanen gari baki ɗaya?
Zara, na sani. Ki manta da yadda mutane za su kalle ki. Ai mu mun san ki kuma muna kallon ki da kima ko? Ki manta da su. Mama, dan Allah ki mata magana, ki ba ta haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan waya da kuka ga na fita na je na yi yanzu. Hajiya Sa'a ce muka yi waya da ita. Don haka yanzu ai ma wata sabuwa in je in caca. Ta yi min bayani tunda har an riga an gama raba aibi na bikin nan, an rarraba goro. Bai kamata a fasa auren nan ba. Amma yanzu shi Harisu ya yanke ba zai aure ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sakamakon haka shine ta yanke hukunci. Ta mai da auren ga ke Shukura. Yanda ke za a yi wannan auren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mama, ya za ki yi wannan magana? Ya ma za su yi wannan tunanin? Zara fa ‘yar uwata ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya za a yi a ce wai mijinta da zai aure ta a satin nan shi zai aure ni?
Ni kaina ina ganin hakan shine suturar mu. Yanzu yanda aka ɗau wannan kwaram ɗin maganar a cikin garin nan. Idan aka zo aka ɗaura auren da shi, kin ga an toshe bakin mutane. Amma in ba haka ba matsalar za ta yi mana yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakan shi fa daidai.
Mama, ‘yar uwata ce fa.
Allah ka fidda mu mafita da gaggawa ya Allah.
Ko kuka suka zo. Aminu alaikum salam. Malam. Ina wuni malam. Ina gajiya. Iye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Allah ya sa ka shine mafi alkhairi a gare mu gaba. Eh, yanzu muka gama waya da ita akan wancan magana. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa hakan shine daidai. Sai ka ƙaraso. Na gode.
Me yake faruwa kuma mama?
Wata sabuwa in ji 'yan caca. Hajiya Sa'ad ce yanzu suka yi magana da shi. Babanku ne. Wai ta yanke shawara da a zo a yi wannan abu a ce an fasa. Shi Harisun yanzu kuma shi zai aure ki, shi yayan Harisun shi zai aure ta.
Amma mama, ya za a yi haka? In dai haka ne to mana me zai hana shi ya aure ta? Ni na haƙura zan auri yayan nasa, amma wannan maganan da suke yi gaskiya bai kamata a ce an mana haka ba. Wannan ai sai Zara ta ga kamar cin amana ne ko? Ya za a yi shi yayan shi ya zo ya aure ta, ni kuma ƙane ya aure ni bayan da da ita ake soyayya. Gaskiya wannan lamarin bai yi ba mama. A musu magana.
Ni kaina hakan da aka yi ina ganin zai fi mana sutura. Saboda duk sharrin 'yan sa ido dai an haɗa an ɗaura auren ku ku biyu, su ma can su biyu. Ba lallai a fahimci da wa aka ɗaura ba. Haka za mu yi haƙuri duka mu rungumi wannan ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora mana. Ita jarraba ta ko'ina tana zuwa bawa. Allah ya sa mu cinye jarrabawar. Mu yi haƙuri gaba ɗayan mu.
Dama yanzu nake cewa na gama wayan nan zan kira ka. Yanzu nan na gama magana da mutanen gidan Malam Shehu. Yanzu na ce na yanke wani shawara. Me zai hana ka auri ita Zara?
Zara Hajiya.
Eh mana. Zara dai da ka sani.
Hajiya, na ga Zaran ba ita ce wadda da shi har zai aura ba, izo yake bayanin cewar ga halinta, ya fasa aurenta, kuma yanzu ni sai Hajiya sai a ci kuma aure ta?
Me laifinta? Ƙarya ne fa. Sharri fa aka yi mata.
Haba Hajiya, yanzu duk in gama zaman jira na kuma sai in auri tuburarriya.
Wace irin hauka take yi? A turu aka sa ta balle ka cewa an daure ta a turu? Wani tuburarriya? Wai me yasa kake wannan girman kan ne? Kai ba aiki ba, baka sana'a, baka aiki, kai ba ofis din ba, kai ba kasuwancin ba. Ita kwa Zaran nan tana sana'a, dan tana zuwa aiki.
Kaga ai kai da dama ka ce ma. Wannan ai tubus tubus ne ma sunan wata gyaɗa. Ko? To kai dai me? To ni na riga na gama yanke wannan hukunci. Kuma yanzu muka gama magana da iyayenta, sun riga sun ce za su an baka. Gaba ɗaya za a haɗa ku ku yi aure kai da Haris. In ga kuma wanda zai Musa min. Ha? Ka ji wani zance? Kawai abin da ba ku tabbatar ba ku ce za ku kafa shi a kota ku ce shi ne?
Ni abin ɗaga hankali a nan.
Biki san bakin cikin da ke damuna ba. Wai a ce wannan matar. Wai in tambaye ki Lubna, menene Haulatu ta gaza har da matan nan ta je ta auro wannan yarinya?
Ni fa anti, da a ci yayi Haulatu, Haris take so, ba wannan mara aikin yin ba. Ta ya za ta ji tana neman wanda ma ko aikin yi baya da?
Biki sani ba. Ni duk da babu biyu bakin ciki na kenan. A ce ta auri wannan din ma, ni alhamdulillah a ce duka ba duk biyu babu ko ɗaya. Kai!
Kuma haka ne anti, tunda na ga kin damu har haka, zan taya ki wannan yaƙin. A gidan nan sai na hana matar shi zaman lafiya. Sai na hana su sukuni a cikin wannan gidan.
Kai, yata. Allah miki albarka.
Amin anti.
Alhamdulillah. Da yanda kike haka Haulatu take. Wallahi da mun yaƙe su ai dole sai ta zauna a gidan nan.
Ai anti, ina tabbatar miki kin haifi ƴaƴan halak.
Allah miki albarka, haka nake so.
Yo banda ma abin su anti, me abin gani a wannan abin? So kai so kai kika tana wuce. So kai so kai.
Kin ga ba? Daga jaka sai ta bi zaro.
Aikin kenan.
Su haka ta sa musu ma.
Allah ne ya kyauta.
Amarya, amarya, amarya. Amarya, ya na ga mun ba kya farin ciki da wannan abun, kuma yau rana ce ta farin ciki a gare mu.
Farin ciki? Tambaya ta ma kake ya bana farin ciki? Bayan mijin yayata yanzu nake kallon a matsayin mijina? Shine kake tunanin zan yi farin ciki?
Ba mijin yayarki ba ne, mijinki ne. Tunda ai ba a riga an ɗaura ba. Da kamar an riga an ɗaura aure ne sai ki kalle ni a matsayin mijin yayarki. Amma yanzu mijinki ne, rabona ne. Dama abin da nake so ne nake buƙata, kuma gashi na same shi. Dama can ke nake so a
Kai dan Allah malam gafara. Me kake magana a kai ne? Ni fa kwata-kwata fa na fara jin tsoron naka fa. Ya kake wannan kalaman nan? Anya kuwa kai mutum ne?
Sosai ma kuwa, ɗan adam ne ni mutum.
Allah sarki yayata. An gama cutanta. Da aikinta, da komai ɗinta, yanzu gaba ɗaya an sa ta yi watsi da shi. Na san yanzu tana can zaune tana kuka, mu dai wallahi an cuce mu, gaba ɗayan mu wallahi an cuce mu.
Ki kwantar da hankalinki. Ya Jabir ta aura. Mutumin kirki ne shi ma, kuma ina miki alfahari da yaya Jabir za ta ji daɗin zama da shi 100%.
Shi ya Jabir ɗin mai ya taka? Eh? Ban da yawo da takarda mai ya sani, ko sana'an yi ba shi da shi, ya je ya ɗauko 'yar mutane ya raba ta da sana'a. Wai kana magana ya Jabir mutumin kirki ne, to kirkin nata za ta rinka, kirkin nashi za ta rinka ci ne.
To ba gani ba? Ai ba wani abin damuwa ba ne. Duk wani abu da ake buƙata ake takama da shi tun da ina nan ai ina ga mai sauƙi ne. In Allah ya yarda. Amarya.
Mu dai an cuce mu. An gama da rayuwar mu.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Kamar yaya?
Na game da auren Jabir mana. Kamata ya yarinyar nan a ce ta je ta yi istibra'i tukun a ɗaura aure. Shikenan kuma sai a ɗaura aure ba istibra'i. This is wrong.
Ke, abin da ke tafe da ke kenan? Ai ta nake kin zo ne ki taya ni murna. Ai ni ban san ana auren ƴaƴana. Ai ni ban san cewa munafunci kika ɗauko kika zo kike faɗa ba. Wa ya gaya miki abin da ya faru kenan? Ashe ba muna kika zo ki taya ni kin zo ki gaya min magana?
Hajiya, wannan ba faɗan magana ba ne. Zancen gaskiya ne.
Au, hakin tabbatar akan idan ki aka yi? Bayan sharri aka yi mata? To ya aura, sai me?
Hajiya, wannan zance ne na ƙa'idar musulunci. Ta je ta yi istibra'i tukun a zo a ɗaura aure.
Allahu akbar, sannu malama. Sannu ustaziya. Ke kin san wannan?
Ai malaman ne na ji suke faɗa.
To an ɗaura, sai ki ce me, sai menene to? Sai me kuma zai faru? Waɗanda suka yi na gasken ma so miliyan nawa aka ɗaura auren? Balle wannan sharri aka yi.
Sharrin? Ai in ka ji ana faɗan abu, to mutum ya aikata. In bai aikata ba, ba yanda za a yi a masa sharrin.
To ina kyautata zaton ma da sa hannunki a cikin wannan maganar sharrin da aka yi mata.
Ni ɗin kuma?
Ƙwarai kuwa gashi.
Daga faɗan gaskiya?
Ga zahiri?
Shikenan shari'ar musuluncin an bar shi?
Eh, an bata sai me? Na ce an bari. In ke kike ƙonawa ki ƙona su. To, shikenan kuma.
Ya, amma dai har
Da Allah saurara. Wai ke me baki ƙarfin gwiwa haka kurin kika shigo cikin rayuwata?
Ni ma ba ni da amsan wannan tambayar.
Kina da wannan amsar. Domin haka kurin kin san wanda zai aure ki. Dan me za a fasa aurensa da ke ni kuma a kamin ke? Dan me?
Wannan kuma umarnin iyaye muka bi.
Da Allah saurara. Ai da ke aka yi shawara. Me yasa da suka miki talla na kika karɓa? Sai kice ba ki yi. Ni ban shirya aure yanzu ba. Kawai dan a ruguza min tsarin rayuwata? Wannan ai cuta ce. Akan me? Ina riga na saba rayuwata ni kadai. Ba yanzu na shirya zan yi wannan auren ba ne. Abin da ne abin da nake tunanin yi nan gaba. Haka kurin yanzu shikenan sai a canja min rayuwa da ke? Biki san ni ba ban san ki ba. Kawai daga gaya miki sai ki karɓa ki shigo gidan. Kawai dai dan an san ina da biyayya bayan da zan yi ne kawai. Amma ta yaya za a yi min wannan ɗanyen aikin? Sai ka ce a zamanin jahiliya. Kawai ba a ga mutum ba, kawai sai a zo a aure, ni a ƙudin duno a kamun. Sai da aka samu matsala, sannan ni za a kamun. Ya kamata ki sani, so haɗuwar jini ne. Ta jinin bai haɗu da naki ba. Ta haka ba za ki taɓa samun abin da ke so a cikin gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ya hayyu ya qayyum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Ki ci kazan nan sosai iya cinki yau haka nake buƙata. Ki ci kaza. Ki nutsu dan Allah abin da nake so ki kenan.
Kaga malam, ba wai ina cin kazan nan don raina yana so ba. Ina cin kazan nan ne don bayan da na iya. Ba zan yi biyu babu ba. Ga baƙin cikin aurenka, ga rashin cin kaza. Yunwa ta zo ta kashe ni. Ko haka kake so ne? Kazan ma da ka tashi siyowa ba za ka siyo ta Hausa ba. Eh, sai ka je ka siyo wani kazan Turawa.
Ba komai ki daure. Ki cire komai daga zuciyarki ki mai da komai ba komai ba ni ine miki alƙawarin insha Allahu za ki ji daɗin zama da ni.
Kaga malam, kaka fa dame ni. Za ka bar ni na ci kazan nan cikin hankali kwance koko sai ka tada min hankali ne? Wallahi, eh, in baka bar ni na ci kazan nan cikin kwanciyar hankali ba na rantse da Allah yanzu nan sai in tada maka aljanu baka san ni ba wallahi.
Ci kaza ba komai.
Kawai mutum yana zaman gidansa, eh, yana gaban iyayensa. Kawai an zo an ɗauko mutum ba tsari, An je an ɗauko mutum ba tsari. Haka ake wannan rayuwa?
Kar ki damu.
Ba komai. Ba abin na shirya ba. Wannan ai gaskiya bai yi ba. Wallahi an ci amana ta, an cuce ni.
Duk abin da kika ga an kashe wa 'yar uwarki, ke ma ki lissafa mun shi in Allah da daki da daki, daga A zuwa Z, daga A zuwa Z, insha Allah zan yi miki exactly kamar sa in Allah ya.
Bai da marfin.
To shikenan an mai.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh.
Yanzu kina nan a zaune? Ai yau ranar shiga ciki ne.
To,
Kika zauna nan, okay, ai manta ne. Kina zaune ana ashe kina jiran siɗi.
Siɗi. Wai ke me ya same ki baki da hankali?
Ah, ai yau bai kamata a ce sun shiga murhu ba ko? Ya kamata ki shiga daga ciki yau, ai ke ce za ki girki.
Wai me yasa ne kika ci kai haka? Ye? Ni ce nake jiran siɗi? Ai ƙarya kike ke ma kice ina jiran siɗi wallahi. Wallahi ƙarya kike yi.
To ai
Gidana ne, ƴaƴana ne, kuɗin gidanmu ne. Ki ce min ina jiran siɗi? Ki gyara bakin ki tun wuri.
Au, mantawa na yi fa. An ce ‘yar jaka ce. Shikenan, aiki ya zo.
Eh, jakar ce. Sai me? Jaka ce. Na ji jaka ce, amma dai bata auri ba auri ƴar taki ba. Duk dai bakin cikin ki duk bai wuce wannan ba. Kuma har abadan duniya ɗana ba zai auri ƴarki ba. Ko ƴar gwal ce.
Ai wallahi ma Hajiya da ita ya aura. Kin huta.
Na huta me? Yanzu ma bai aura ba ga mutunci na da kike ci balle ya auri ƴarki?
Ai da mutuncin ya fi haka.
Da rashin mutuncin ya ninka haka ne.
Hajiya ki yi haƙuri, ɗan gaskiya nake ɗan gaya miki, ai ba wani laifi ba ne. Ai yi magani Hajiya dai a ɗan samu a shiga daga ciki.
Ba za a shigan ba.
Eh, a ɗan samu dai a shiga a tashi lafiya Hajjaju.
Algume, uwar gumaida. Allahu akbar, haka dai za a ƙare. Haka dai za a ƙare ana tsegume. Yar bakin ciki. Haka ɗan za ki ƙare da bakin cikin ki wannan gidan dai kwalelanki. Kuma sai kun bar gidan nan wallahi.
Gashi ko sallar asuba bai yi ba.
Shukura. Shukura. Shukura, ki tashi mana, gari ya waye fa.
Malami haka dan Allah. Ya za ka zo ina cikin bacci zan ka zo ka tada ni fi sabilillahi?
Tashi zaki, gari ya waye, rana ta fito, ko ba haka ba ne? Ya kamata a ce kin tashi yanzu ai.
To in gari ya waye uwar me kake so na yi maka dan Allah? Eh? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kan na ga ne.
Ko ba komai ai za mu je mu gaishe da Hajiya ko?
Kaga, ban tashi daga bacci ba. Bacci nake, za ka bar ni na yi bacci na ko ba za ka bar ni ba?
To shikenan, ba matsala. Shukura. Tashi mana, ƙarfe 10 fa.
10 kacal?
Eh mana.
To ai ni in gaya maka sai 12 rana nake tashi daga bacci, ba a taɓa tashi na ƙarfe 10 ba.
12 fa.
Eh, 12 rana.
To shikenan, ba matsala.
Malam, ka tafi ka bani wuri na yi bacci ko ba za ka tafi ba?
A'a, ba komai, a yi bacci lafiya. Ni bari in je in gaishe da Hajiya. Ba matsala. A tashi lafiya. Sha bacci lafiya, ba komai. Hajiya.
Lafiya ina gajiya. Lafiya.
Hajiya, na ce ya za a yi game da maganar shayi da kuma abinci, gani mun ƙara yawa a gidan.
An ƙara yawa ba? Ai bakinka ne bakin shayi. Na ce bakinka ne shayi. Kawai shikenan sai shikenan yanzu ba matarka ba ta dafa maka shayi ba, ni ce zan dafa maka shayi.
To ai Hajiya, nakin aka fi buƙata.
Allah. Lallai. A'a, sannu. Lafiya lau. Lafiya lau.
Wai dama cewa ne in fito in tambaya ina ne kicin, ina so na breakfast.
Ga kicin ɗin.
Ok ta. Bari na je.
Komai da komai na kicin ɗin. Za ki samu komai a kicin. Kai! Haba, kallon me haka?
A ba komai Hajiya.
Matarka ce to zaka bi ta da kallo ka dinga binta da kallo haka?
A'a.
Kada Allah ya sa matarka ta dafa maka shayi, ka zauna ni zan tashin dafa muku shayi ku sha kai da matarka ko? A'a.
Hajiya ki.
Assalamu alaikum.
Aminu alaihi salam.
Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah.
Lafiya lau, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya kwanan su Abba, kowa lafiya lau dai ko?
Lafiya alhamdulillah.
To alhamdulillahi.
Har kun tashi kenan.
Wallahi kin gani ma yanzu haka ina cikin kicin.
Kicin?
Eh.
An fara kenan. To ba damuwa, Allah ya taimaka.
Yauwa Umma, kina ji? Kin san me yasa na kira ki? Dan Allah so nake ki kirawo Shukura ki mata magana.
Kin ga fa har yanzu bata tashi daga bacci ba.
Bata tashi ba.
Wallahi har yanzu bata tashi daga bacci ba, kuma na ji Hajiya ta fara ƙorafi a kanta.
Kar ki damu, zan kira ta.
Yawwa Umma, kin ga babu daɗi haka ko ba haka ba ne? Ba daɗi daga zuwan mu jiya jiya a ce an fara ƙorafi. Kin ga abin zai zo ya zamanto ta zo ta lalata mana suna haka kawai.
Eh, ki ƙyale su, ai ƙorafi dama dole su yi. Amma yanzu zan kira ta zan mata magana, don wallahi bata isa ta ɓata mana wannan zumuncin da muka taso muna yi tun kafin a haife ta ba. Zumuncin mu da Hajiya Sa'afu ba na wasa ba ne. Da mai gidan nan da mai gidanta zumuncin su ba na wasa ba ne.
Dan Allah ki mata magana, kin gani ba daman na je ɗakin ta na tada ta. Bai yiwuwa.
Eh, amma dai ki riƙa kwarkwanta mata. Tunda kin ga yanzu ke ce mafi kusanci da ita sama da ni.
To shi kenan. Dan Allah ki kira.
To shikenan, Allah ya rufa asiri, na gode.
To shi kenan, ba matsala Umma.
Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin ya Allah.
Ita ma Allah ya shirye ta yi mata albarka.
Amin. Na gode, amin, na gode Umma, sai na ƙara kiran ki.
To shikenan. Bari in je in ƙarasa wanke wanken.
Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Aha. Ni na rasa, wasu sun samu. Amma ba damuwa tun da aure ne. Ni ma ina da kamashin lada a cikinsa. Allah ka tabbatar mana da alheri. Ta kuma wannan Allah ka shirye ta. In ƙarasa wanke haka in dafa tata kumburar zuciya.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini.
Yauwa, amarya, ko ke fa? Ai gwara da kika tashi daga baccin nan. Ko ni ma a daina yi mun gori.
Kaga, malam.
Haɗuwar jini,
Ni gaskiya ba zan iya ba.
haɗuwar jini.
Ya kawai daga zuwa na wai har an fara kai ƙara na wajen iyayena. Wannan wace irin gida ce? Eh?
Ba dai tashinki da aka yi daga bacci shine ba.
Ba tashi na daga baccin da aka yi ba ne. Wani munafikin ne ya kira mamata ta yana gaya mata cewa wai gani nan na ƙi na tashi na girki. To ni girki aka kawo ni na yi ne? Eh? Ni fa zuwa na yi na ci, na kwanta, na huta, na murmure. Ni fa abin da ya kamata a banni na yi kenan. Haba, yaushe na zo har da zan fara wani girki fi sabilillahi.
Wannan wani munafiki ne? Eh, wanne munafiki ne wannan? To ni da ko wayar mutanen gidanku ba ni da shi? Ba ni da wayar ko mutum ɗaya na gidanku. Ballantana ma a ce na kirawo shi. To wanne munafiki ne yake nema ya haɗa mana wannan matsalar?
Na san Zara ce. Zara ce za ta min wannan. Shikenan dan ita tana iya yin ta yi aiki ta tashi da safe tana wani girke-girke, ni an gaya mata zan iya ne? Ai ta san ni ba zan iya ba. Eh, sai ta yi in ta ga za ta iya yi, amma ni ba zan iya ba.
To,
Gaskiyar lamari ba zan iya ba.
to shikenan. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai abin da nake so da ke, ki tashi ki je ki wanka, ki shirya, ki zo mu fita.
Eh? Eh? Ka ga malam, ni fa baccin nan bai ishe ni ba. Dama wayan mamanmu ce ta tashe ni. Don shaka komawa bacci zan yi. Idan aka gama abinci ka ɗauko ka kawo min, ka aje min, bana so ana bubbuga min ƙofa.
Amarya kenan. Abin da nake nufi, ki tashi ki je ki wanka, ki shirya mu tafi kasuwa mu je mu siyo kayan lefenki.
Dama kasuwa za mu?
Ƙwarai da gaske, kasuwa za mu je.
Kaga yanzu ma na fa ga wani leshi. Leshin ya haɗu, ina ga sabon fitowa ne don ban taɓa ga irin shi ba a kasuwa.
Ba ki da matsala in dai leshi ne. Mu da muke da Biz Classics gidan leshi sai wanda kika zaɓa iya san ranki.
To ai fa bari in tashi in je in yi wanka. Ina zan koma bacci? Ai ba zan iya komawa bacci, bari kawai in tashi in yi sauri in yi wanka.
Ba matsala.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dama shayi na kawo maka. Kuma na san izuwa yanzu ka yi sallar asuba ko?
Ke me haka? Sai ka ci wani sabon shiga musulunci kike ta min wani tuhume-tuhume?
Ai da na ga tare muka kwana da kai a ɗaki, ban ga sanda ka tashi ka je ka yi alwala ba. Kuma na dawo na zo zan tada kai kana bacci, na ƙara komawa kicin. Na je na haɗo maka shayi. To yanzu da ke na ga ƙarfe 10 safiya, to na san ma ka ma yi sallan wala.
Wai ke me haka ne? Ya haka? Kawai kin zo kin sa ana gaba sai zuba kike, wai me kike zo yi to yanzu?
Shayi na kawo maka.
To ni azumi nake yi. Tafi da shayinki.
To, a yaushe kai sahur?
Me ruwanki? Wai ki wani irin tambaya ce wannan haka?
Ai, na ga a mazaunina na matarka, ya kamata in za ka ɗau azumi, ya kamata a ce na sani. Na san kana azumi. Ai gara da na sa ka tashi ka fita. Wataƙila ka yi abin ƙwarai. Mai azumi.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Assalamu alaikum. Hajiya.
To, ina zuwa kuma?
Za mu fita ni da Shukura. Zan je za a ɗan sassai mata kayayyaki haka.
Kaya kuma?
Kayan lefe. Zan je in kai ta ta zaɓi wanda ranta yake so waɗanda suka yi mata.
Haka fa bai kamata ta yi amfani da shi ba saboda ga ta 'yar gidan mai masaƙa, masaƙan saƙa zanuwa ko? Kai, wani tambaye ka Haris. Wai kana da ƙwaƙwalwa kuwa? Kana da kai ko dai kanka ya juga ya burkice ne ya juye baka san abin da kake yi ba.
Hajiya.
Ai dama na riga na fahimce ka. Wannan yarinya mun ɗauko ruwan dafa kanmu ne a cikin gidan nan. Mun ɗauko ruwan dafa kanmu. In ba haka ba, yaushe Shukuran ta zo gidan nan har da za ta tafi da ita wani kanti a je a siyo mata wani kaya. Har da wani kana wani rawar jiki za a siyo mata kaya wanda za ta saka kaza kaza kaza.
Na ga ai wancan an riga an baiwa 'yar uwarta. Kin ga bai kamata a ce an baiwa 'yar uwarta kuma a karɓa ba. Shi yasa ita kuma kin ga ba za ta yi amfani da wancan wanda aka riga aka ba 'yar uwarta ta ba. Sai mu je in kai ta ta zaɓi wanda suka yi mata wanda ya dace da ita.
Tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan bata zo ta yi shara ba, bata yi wanke-wanke ba, ɗan ruwan shayin da zai kamata ta ɗora ma a karya bata yi ba, ba abin da ta yi. Amma yanzu ta ɗauko ka ɗauko ka ce wani za ku fita. Haka ya kamata? Waye kai? Wani kuɗi ne da kai haka mai yawan da gaske da za ka tafi ka je ka canja mata wani lefe ka ce mata waye waye shi wancan ɗin sasa aka yi?
Bata ganki ba ne bata kula ba.
Kaga, tsinka maka mari yanzu.
Allah bata ganki ba.
Makauniya ce ita?
Bata kula ba ne.
Na ce zan make ka. Ko ƴar aiki ce ni, ƴar aiki ce ni ta ganka dai a haka dai aiki ya kamata ta waiwayo ta ce mana sannun ku. Ko kuwa? Wanda ya same ka ne baka da hankali ne?
To shikenan bari mun dawo sai in sa sai ta rama miki gaisuwar.
Allah ko?
Insha Allah.
Haka. Ta cika bace min da Allah gani.
Me za su Ko rake ba ki?
Ta cika ba na so. Idan ban fasa maka kai ba. Rako.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Assalamu alaikum.
Haɗuwar jini.
Wa alaikum assalam.
Ka tashi?
Haɗuwar jini.
Dama Kai nake jira ka tashi ka samu ka kintsa, kuma na ga ka kintsa. In samu in gyara ɗakin, in goggoge inda yayi ƙura, in aje komai dai inda ya kamata.
Ni haka nake, na fi buƙatar shimfiɗa ta a haka. Na fi jin daɗin kwanciya a wannan yanayin. Da haka ba sai kin gyara ba, ki bar shi kawai.
Amma da na ga ka yi sabon aure, na ga kana da mata, bai kamata a ce ko ina ya zauna haka ba, ya kamata a ce an gyara.
Kin ga, na lura gaskiya kina da yawan magana. Haka na gani. Gashi kina yi? Kuma ke na lura aiki ne a gabanki. To ni kowane mutum kin san a rayuwa yana da al'adarsa. Yana da abin da kuma ya sabo da shi. To ni ina yin baccin rana. Na tabbata kuma idan kika wuni a gidan nan ba za ki bar ni bacci na da na saba yi ba. Saboda haka ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki yi a can. Surutun da kika saba yi ki je ki samu abokan yi ku yi a gidan. In dare ya kya dawo, ni ki bar ni na huta. Gaskiya in kin zauna zan samu damuwa.
To, amma ta yaya an kawo ni jiya? In tafi gida yau, me zan ce musu na zo yi?
Ki ce musu ni ne na ce ki zo, ba shi kenan ba?
Okay. To.
Ki je don Allah, ki je. Ni na ce ki je kawai.
In tafi gidanmu?
Eh, je ki.
To amma in gyara maka ɗakin tukuna. Okay. In je gidanmu kenan? A kawo ka jiya ka tafi gida yau.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Shukura, bai kamata ki yi haka ba. Hajiya ne ta ɗauki zafi. Na san kuma ba wani abu ba ne, baki kula da ita ba ne, ganin ta ne baki ba.
Malam kaga, na ganta. Kuma ina sane, na ga inda take. Kawai gaishe ta ne ban yi ba. Ya za a yi kawai daga zuwa na gida ta sa ni gaba tana bala'i? Ka ji fa abubuwan da take faɗa. Yanzu ya kamata a ce ta gaya min wannan maganganu. Ina kallon ta na wuce ta, ai mun yi ido huɗu da ita. Kin gaishe ta ne.
Shukura, ki yi haƙuri dan Allah ki daure. Zama da manya sai an yi haƙuri, ko ba haka ba ne? Ba wani abu da zai faru. Ki daure mu je ki gaishe da ita.
Haba, ya za a yi tsohuwan nan ta zo ta sa ni gaba, eh? A kan me?
Ba komai, ki haƙuri, na san dai abin da take wa kenan. Har idan muka je kika gaishe da ita, za ta sauka, za ta yi haƙuri.
Ai ba yara ba ne, ai sun san me suke yi. Haka kawai ta zo tana gaya wa mutum magana?
Ki haƙuri dai.
Kaga, ni fa auren nan dama fa ba san shi nike ba. Ballantana a zo a sa ni a gaba. Wallahi in na gaba abu mai yiwuwa ba ne ni, ka san ni dai. Wallahi ina da fushi. Idan na yi fushi kuma ba mai saukar da ni. To.
Shukura, yanzu dai ki daure mu je. Daure mu je mu gaishe da ita. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki saki fuskar ki.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Ya lafiya lau wallahi. Alhamdulillah. Ya jikin baba? To masha Allah.
Labarin abincin za a bai kenan har an gama girki.
Na ce kuna gida ne? Eh, dama zan zo ne in damawa baba kunu. Yadda na saba dama masa.
Kamar yaya za ki zo daga auren jiya jiya nan kice min yau za ki zo, me za ki zo ki mana? A'a, sha zaman ki.
Ki ji da mijinki, ni ma na gama komai, na yi dama mijina kunnunsa.
Ba wani damuwa, shi ma ya bani ya ce min na taho.
In wani abu ne ya faru ki gaya min, ki daina buga min zuciya.
Ba komai wallahi, shi ya ce min na zo.
To shikenan. To sai kin zo ɗin. Allah ya baki lafiya.
Amin amin, to sai na zo. Yawwa. Yawwa.
Lalle ma wallahi malam ba fita. Dole ka zauna ka ji me ya kawo yarinyar nan daga aure jiya jiya nan. Wallahi ba zan iya tara wannan abin ne kaɗai ba. Abin ya min yawa a matsayina na mace. Ya Rab.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Ina kwana?
Ye, ina kwana. A tsaye haka ƙerere. Ko? Na ce a tsaye haka ƙerere. Ni kuma ai ban san gidanku haka kuke da wannan tarbiyyar ba. Iyayenki ba su koya miki irin wannan tarbiyyar ba, ban san inda kika ɗauko wannan iskancin rayuwar taki ba. Ko? Wato shikenan kin zama abin da kika zama ko? Ni ɗin nan, ni yanzu uwarki ka gaishe ta haka? A tsaye ki ce mata ina kwana? Na ce in uwar taki ce haka za ki gaishe ta, da ke nake magana. Kike wani kallon sa, ni nan da ke nake na magana. Mara kunya fitsararriya.
Ita ma ai za ta yi Hajiya.
Au, ta yi haƙuri zuciyarta ta shafi zuciyarta. Ko? Lalle ina ganin duniya. Lalle yanzu nake ganin rayuwa a gurin 'ya'yan nan. Kai, wannan yarinya da ta tashi da safe ƴar uwarki ce ta tashi ta yi shara ta yi wanke-wanke ta dafa abinci. Ta kawo. Amma ke yanzu kin ɗauke shi kin rataye jaka kamar ɗan wanza kamar wanzamiya za ku fita. Za ku je wai sayayya ko? Za ki tsotse min kuɗin ɗa ko? Kin zama lashe moli.
Ita ma za ta yi Hajiya. Shukura, Haji.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Wai menene haka ne? Bai kamata ki dinga yin irin haka ba, ko ba haka ba ne?
Yanzu ni zaka gaya bai kamata in yi haka ba? Kana dai ga abin da tsohuwan nan ta yi min fa. Kai ne fa ka sa ni in je in koma in gaishe ta, amma kana ji abubuwan da take gaya min kaga. Ni na gaji. Ni yanzu gida za ni daga nan, ba zan iya ba.
Ni ba na son ina ji kina maganar gida zaki zaji. Ita zama da manya sai haƙuri, ko ba haka ba ne? Bata saba zama da sirikai ba ne, ko ba haka ba ne? Yanzu ne farkon zamanta da sirikai. Idan aka kwana biyu ta fahimci yadda abin yake za ta zauna, za ki ga abubuwan sun wuce.
Malam, dama can ni fa auren nan ba san shi nake ba. Kaga babata ba wai bata so na yasa na zo gidan nan ba, kuma ban san wannan gidan haka yake ba. Ga zama da uwar miji a haba, ai ba zan iya ba. Wallahi ban san haka zaman uwar miji yake da shi ba, wallahi da ni ba zan yadda ba.
Shukura, wai me kika rasa a gidan nan ne? Ba gani ba? Tunda ina nan ina tare da ke, duk wani abin da kike buƙata na rayuwa zan yi miki.
To me yasa take takura min tunda ita ba ita take aure na ba, kai kake aure na fa ba ita ba.
To ki yi haƙuri dai, wannan maganganun ne ba na so, dan Allah ki bari. Kin ji, ki bari dan Allah. Please ki yi haƙuri. Mahaifiyata ce ko? Ina so a zauna lafiya ne, ku fahimci juna.
To shikenan, zan yi haƙuri. Amma ka san me zaka gaya mata ta daina sa min ido. Na tsani mutum mai sawa mutum ido.
Ba matsala, ki yi haƙuri, babba ce sai an bi ta a hankali, komai zai wuce.
Shikenan.
Shikenan.
Ni kaga dama ni fushina baya zuwa wani tsayi. Da na yi nike sauka.
Masha Allah.
Yanzu kaga fushin nan fa da na yi har wallahi har na sa yunwa, na yunwa fa tana ji na yanzu.
To yanzu abin da nake so da ke, komai ya wuce, idan mun fita za mu je mu biya ki ɗan ci abinci, ki ɗan zauna ki huta kafin nan mu dawo ita ma kanta ta samu natsuwa. Za ki ga gaba ɗaya fushin da take ya sauka, tana da irin wannan, amma da ta yi fushi za ki ga ta sauka bayan anjima. To kafin mu dawo komai zai satin insha Allah, komai zai wuce.
Gaskiya ne, pizza zan ci.
To shikenan, baki da matsala.
Sannan kuma wurin siyan kayan nan ni ba atamfa da leshi nake so yanzu ba.
Eh.
Abaya, wurin masu abaya za mu.
To ya zo gidan sauƙi, idan muka fita yanzu sai mu je a sai a baya, mu je mu ɗauki hoto saboda ki ɗan yi nishaɗi, ko ba haka ba ne? Sai mu je ki ci ki sha sai mu dawo.
Gaskiya ne saboda ta ɓata min rai fa sosai.
Ba komai, ki yi haƙuri.
Amma abinci za mu fara ci, kamun mu je wajen siyayya da ɗaukan hoto.
Ba kuma dukan mun je za mu yi su.
To shikenan.
Ya wuce?
Ya wuce.
Haka nake so mu je.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Hajiya, ki gode wa Allah da ba ni ne na auro miki wannan ba.
To, ina jin ka.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Hajiya, Wallahi zan tafi gida.
Ina saki? Gida kuma? Me yake faruwa a tafiya gida?
Lafiya lau, shi ya ce min na tafi.
Ha, lafiya kace ta tafi gida?
Suna da buƙatar ta ne a gidan.
Jabir, yaushe ta bar gida da ake buƙatar ta? Me za ta je ta yi musu? Me za ki je ki musu? Gaya min me yake faruwa?
Wai ya ce wai dama wai so yake yi bacci.
Bacci?
A'a, yanda ya faɗa, ya ce in je gida ne kawai.
Jabir, bacci fa kace? Za ka yi bacci, ta tafi gidansu.
Hajiya, gidan ne suke da buƙatar ta. Dama tunda kin ga auren nan ba wani shiri aka yi ba, kuma akwai ɗan abubuwa da ta saba yi, shi yasa nace kawai ta je.
Haka za ku mai da ni? Jabir, haka za ku mai da ni tsohuwar banza a cikin gidan nan? Wannan ya kawo wannan matsala, wannan ya kawo wannan matsala, shi wannan ya kama mata ya rataya ta, ta tafi, sai ka ce wanzamiya wai sun tafi sayayya. Kai kuma yanzu ka kori matarka saboda za ka yi bacci? Ta tafi gidansu?
Hajiya, akwai abubuwan da na saba yi, kin gani ban shirya zuwa ba.
Dan rufe baki. Baka shirya me ba? Na ce baka shirya me ba?
Ki je da Allah.
Hajiya, bari in tafi. Sai na dawo, ba komai. Ba komai gobe.
Jabir, kowa ashe da matsalarsa, da kuma irin taka style ɗin kenan.
Hajiya, ba za ki gane dalilin ba ne. Yarinyar nan zuwanta na gane tana da masifar surutu da takurawa. Ni kuma akwai abubuwa da na saba yi wanda kin ga ba ta zo, in ba ta zo ba ni zan iya abina cikin nutsuwa. In ta zauna ni ba zan samu nutsuwa ba. Akalla in na gama su, in na yi tunani ƙwaƙwalwata ta zafi, ina so na ɗan kwanta na huta, ta ɗan yi fresh, na ɗan samu ne cooling mind ɗina. Amma in tana nan na san abubuwan ba za su yi ba.
Jabir, Jabir, shi da sai ka kora ta gidansu. Ko? Na ce sai ka kora ta gidansu tukunna sannan za ka yi abin nan ɗin naka na sirri ko? To akwai magana za a yi ta ƙare tsakanina da ku. Dan ba za ku haukata ni ba kuma ba za ku samun ciwon zuciya ba wallahi. A shekarun nan nawa ya kamata in huta. Bai kamata in dinga samun matsala a gurin ku ba. Za ku tashi ko ku tashi kowace kowa ya je kama hayarsa ya je zauna da matarsa, ko kuma ni in bar muku gidan in je in nemi guri in zauna. Gidan ubanku ne, ku yi ta zaman ku a gidan ubanku.
Hajiya Hajiya, kan iya haka.
An yi ma an gama. Ni za ku haukata? Zancen banza. To dan me wannan ya fito da wannan matsala, wannan ya auro wannan fitsararriya tana tafi tana gurin gatsare gatsare tana gaida mutane a tsaye, kai kuma ka ce kai kuma bacci za ka yi, ka kori mata ka ce wata tafi gidansu. Wani irin abu ne wannan?
Hajiya, tunda da ta tafi shikenan, kar ki fushi dan Allah.
Da ka dawo. Wannan ƴaƴan sai mun sa ƙafar wando ɗaya a cikin kwalba da ni da ku tukunna. Gaskiya. Wani bacci za ka yi shi ne sai ka tura yarinya ta tafi gidansu? Wani irin bacci ne wannan?
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Salamu alaikum. Kuma salam. Sanu. To, gashi Allah ya kawo mu.
Wurin ne nan?
Nan ne wajen.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Ba fa laifi yayi.
To, kin ga nan wajen da na kawo ki, duk abin da kika gani a nan wajen samfur ne. Ki zaɓi duk kalar da kike so. Za a kawo miki exactly irinta.
Allah?
Ƙwarai da gaske. Na fi gamsuwa ne da nan wajen, shi yasa na zo da ke. Hankali na zai fi kwanciya, duk abin da kike buƙata ki zaɓa ki ɗauka. In Allah da za ka miki shi.
Gaskiya ka ga blue ɗin nan ba fa ta yi kyau sosai.
Ba ki fa da matsala Shukura, duk wacce ta yi miki kawai ki magana, akwai irinta kawai ba ki za a yi.
Wai ku ba kwa ba da wurin zama ne?
Ai bismillah, ga gurin zama nan. Bismillah, za ki iya zauna.
Yawwa, sai kuma lemu, ba kwa ba da lemu?
Kaga a kawo mata lemu. Ok, kar ku damu.
To mai sanyi nike so. Sai ka taya ni zaɓa, bari ni na zauna. Ka ɗaɗɗauko min.
Shikenan fa da kaka lemu ya ƙare.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Mu iyayenki ne.
haɗuwar jini.
Ko da baki gaya mana komai da fatar bakinki ba, za mu karanta shi a fuskarki.
Zara, in dai haka ne, a matsayin mu na iyaye to gaskiya ba mu yi miki adalci ba.
A'a Abba, kar ku ce haka. Ba ku ne ba ku min adalci ba. Duniya ce ba ta min adalci ba. Da ta jefe ni da kalmar abin da ban aikata ba.
In haka ne, ya kike tunanin zaman ku zai kasance a cikin wannan yanayi?
Kar ki damu Umma. Komin wuya, komin daɗi. Na ɗau alƙawari zan jure.
To, wannan dai sai nasiha zan ƙara miki. Ki ci gaba da juriya, ita dama rayuwa haka take. Ba kowane abu a rayuwa ɗan adam yake so sai ya same shi ba. Amma jinkiri mai amfani shi ake nema. Yadda Allah ya sa mu muke muka haife ki, mun fi kowa san wace ce ke, yaya halin ki yake, san barka. Ki ƙoƙari ki ci gaba da ɗorewa da haka. Insha Allah zuwa gaba za ki ga amfanin wannan. Ki daure, rayuwa haka take. Yawwa.
Kuma ko ba komai ana barin halak don kunya. Ba daɗinmu ba ne da aka ce an fasa auren nan. Ki ci gaba da zama a gabanmu. Baiwa Allah nan ta yi uwa ta yi makarɓiya. Ta ce ga yadda za a yi, ta fitar da mu kunya. Don haka ke ma ki yi haƙuri, ki daure.
Allah.
Insha Allahu Rabi ba za ki wofanta ba. Alkhairinki da kika aiwatar gare mu a baya, muna miki addu'a insha Allahu zai bi ki duk inda kike. Ki ƙara haƙuri.
Allah zai sa mana mafita.
Insha Allah. Allah miki albarka.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Kana ji ko? Abin da nake son gaya maka magana ne akan matarka. Ka gani? Matan nan taka ka riƙe ta tsakani da Allah. Mace ce, yarinya ce ta gari. Ka duba ka ga irin abubuwan da take min. Ba fa abin da za ba sai na ce ta yi ba ma. Take tashi take yi min. Tana son ka. Kai ma ya kamata ka saki jiki ka so ta. Me yasa zaka dinga mata irin wannan abin? Zaka ji daɗin zama da ita. Kuma wallahi in gaya maka kaida ce kai sa'ar mace ma.
Amma Hajiya, idan ita ce tafi dacewa, shi me yasa Haris ɗin ya iya karɓe ta?
Ba shi aka nema wa ba? Ya zo ya ƙi. Kai Allah ya sa ka dace. Ka duba ka ga fitsara fa da yarinya nan take a cikin gidan nan matarsa. Bata ƙyale ni ba, bata ƙyale mijin ba ma. Ba ta da kunya. Ita ko wannan ga ladabi ga biyayya. Ba abin da bata yi min ba.
haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Haba.
To, zan iya kacin ƙoƙari na, amma Hajiya kin san shi so dai haɗuwar jini ne. Har yanzu gaskiya Allah bai sa na jin ta a raina ba.
Za ka ji a hankali a hankali za ka ji kana za ka so ta. Ai kowa a zuciyarsa abin nan ɗin zuciyarsa ake bi. A hankali a hankali kana ganin kyautatawar da take maka take min za ka ji kana son ta. Ai duk zuciya tana son mai kyautata mata. Ko ba haka ba ne? To,
Allah ya za a mana abin da ya fi alkhairi.
wannan shine alherin ma. Ku ba kwa gane zaɓin iyaye. Idan iyayen abin da mutum mu muka hango, ba za ku hango shi ba. Abin da na hango muku, kai baka hango wannan abin ba. Shi yasa kake bubbutsirewa sai a hankali tukuna zaka gane cewa gaskiya uwan nan ta min zaɓi. Haka ya kamata yaro na gari yayi. Abin da iyayenka suka ce maka to kai ba za su maka abin da zai cuce ka ba fa. Su kansu sun fi son abin da zaka ji daɗi a rayuwa. Amin.
haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Yawwa, kin gane wajen?
Gaskiya ba laifi fa, wurin na da girma.
Zuwa na yi ai mana hoto na musamman.
Sun iya hoto kuwa?
Ke? Ai Suleiman, kaf garin nan Suleiman ba baya ba ne wajen iya hoto. Ƙwarai da gaske. Shi ya sa ma kika ga na ɗauko ki takanas na kawo ki nan wajen. Mu zo a danƙara mana hoton da babu irinsa. Saboda in samu in yi posting a WhatsApp, in yi posting a Facebook, in yi posting a Instagram, ke duk wani kafafen sada zumunci in yi posting ya cika gari a tabbatar da cewa na auri mata karciya na kashe kala ta shiga gaban mota. Dai da ke dai ba dai sai na faɗa ba.
Haka ne. Ni ma sai na sa a TikTok ɗina. Ni ka san nan nake da ƙauri.
To ai yana da kyau. Ya yi mana mu tallata kanmu a san fa lalle wannan auren ba ƙaramin aure aka yi ba. Shi ya sa na zo nan wajen.
Gaskiya ne.
Yanzu kafin ya zo sai ya tsara a yi mana masu kyau.
To me yasa yake ta delaying ɗinmu ne? Yayi sauri mana ya zo.
Yana ganin wayarsa.
Ka san ni fa bana son jira a rayuwata, gaba ɗaya ɓata min rai ake yi.
Ki yi haƙuri mana, haba Shukura. Yana So ya gama da.
Wani in tambaye ka, me yasa ku maza kuke so wai dole sai kun auri macen da ake cewa wai gaban mota, ita ta gaban mota ce?
Eh. Saboda duk inda ka wuce a san ka kecere ni wajen auren da ka yi.
Mm.
Mana.
Yanzu kana ji, ba ma wannan ba.
Eh.
Laifin da za a yi mun, ni na daban ne. Ba irin wanda ka kai wa yayata, ni ko me za a siya mun a tabbatar da cewa latest one ne aka siya. Akwai lesunan da aka kawo sabon fita wanda ban gan shi a jikin wani ba, a gan shi a jikina irin shi nake so latest one. Ba na son irin waɗanda aka yi wa yayata fa.
Ba ki da matsala in dai leshi ne, gidan leshi ne. Da kane idan muka tashi za mu wuce kasuwa. Ki je ki zaɓi duk kalar leshin da kike so na gani na faɗi a sai miki shi. Ba ki da matsala. Idan muka je akwai irin wanda suke zuwa cikin bel duk bel, akwai wanda yake zuwa guda ɗaya one in town wanda babu kamar shi, sai a cire shi a haɗa miki duk kalolin da kike so.
Kana ji?
Eh.
Idan muka gama da nan, zan je wurin mama. Ka san an yi kwana biyu ban ganta ba. Daga nan za mu wuce.
Wannan ai mai sauƙi ne. Na miki alƙawarin wancan abubuwan ma da suka fi wannan wahala, ballantana mu je ki ga Umma. Wannan mai sauƙi ne, daga can in mun je sai mu wuce sai ki je ki ga Umma, shikenan.
Shi kenan ba matsala.
Ai duk burin mu mu dai mu ga mun auri matan da za su faranta mana mu ma mu faranta musu. Amarya, amarya ba kya laifi.
Haɗuwar jini, eh, eh, eh.
Jabir! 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 Wai da ya shiga ne yaron nan, Jabir! Ina ka shiga ne haka ake ta kwala maka kira hakan nan? Me kake yi ne a can ɗin?
Ina ɗan duba littafin na ina.
Ake kenan dai daga sati har Monday ana duba littafi. Na ce ka je ka ɗauko yarinyar nan mana.
Haɗuwar jini, eh, eh, eh. Haɗuwar jini.
Hajiya, ai ba mai dai ta dama zan je in ɗauko ta ba.
Ha, sai an yi da kai za ka je ka ɗauko ta? Hmm?
Hajiya, ai za ta gane hanya, gidansu ne fa ta je.
In ka shirya ka tafi ka je ka ɗauko ta ba shikenan ba, ai iyayenta ma za su ga cewa ba wani abu. Amma ka tura yarinya ta tafi gida shiru baka je ka ɗauko ta ba? Hmm?
Hajiya, ni mashin ɗin na hawa ba isasshen lafiya gare shi ba, kuma ba ni da wani cikakken mai a cikinsa gaskiya.
Amma dai aka na hawansa ko? Sai ka nema ka saya ka saka, ko rabin galan ne ka saya ka sa zai kai ka. Ka je ka ɗauko ta ka dawo da ita dawo. Maza.
Shikenan.
Mm.
Shikenan, bari aje littafin.
Haɗuwar jini, eh, eh, eh. Haɗuwar jini,
Ajiye littafin ka zo.
eh, eh. Haɗuwar jini, Haɗuwar jini, eh, eh, eh. Haɗuwar jini.
Alhamdulillah. Gara ki yi ki tafi. Kin ga gagare na damuna.
Wallahi kuwa. Haka ne.
To kin ga. Duk dai abin da zaki mana a gidan nan kin riga kin yi, kin share gida, kin yi girki, kin dama malam kununsa, kin mun dambuna.
Haka ne. Wallahi.
To gara ki tafi can gida ki je ki na gida. Ki gaida gida kawai.
To gida zai je insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Ke ma?
Anti, ashe kin zo?
Wallahi kuwa.
Mama ina wuni? Na gajiya. Ashe kin zo sannu? Ka shigo mana ka wani tsaya waje, ai yanzu ya zama gidanka kai ma.
Ashe tare kuke, ina gajiya? Lafiya lau.
Ya gida kuma? To Allah ya rufa asiri. Allah ya ƙara rufa asiri.
Anti, bari in baki labari. Muka je yawo fa muka je, muka je na yi sayayya. Ki saurare ni ke ina baki labari.
Ina jin.
Muka je muka sayayya mama, aka yi mana hoto.
Eh.
Daga nan na ce to dole sai na zo na ga mama sannan za mu wuce. Ko kuwa?
Yanzu hankalin ki ya kwanta kenan.
Wallahi.
Okay.
Mu je?
To mu
To sannun ku da zuwa, maraba maraba.
Maraba. To mama ni zan
To mugu abadu.
Mama, bari in zo ni in maza in shige gida.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ke zo mu tafi.
To tafiya za a yi kenan. To ai da ku shiga ciki gaba ɗaya a ɗan sha shayi tukunna ko sai ku wuce.
Zuwa ne mai da ita gida. Mashin ɗina ne yana slow saboda ba zan iya kashe shi ba don ba zai tashi ba. Ki zo in kin gama kawai ki zo mu tafi.
A'a to shi kenan je ki ba komai.
To, salamu alaikum.
Ka ƙaraso.
A'a je ki, Allah ya tsare.
Mama, bari in shige.
Allah to Allah ya tsare.
Sai wani lokaci sai na ƙara. Anti, sai na dawo. Bye bye.
Bye bye. Allah ya kiyaye kin ji.
Mu shiga ciki.
mu je.
Mu dace. Dan dace mun dace tunda mun ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Sanin ku da zuwa. Maraba maraba.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Anya ko hotunan nan za su yi kyau? Ni ga wallahi gani nake kamar ba za su yi kyau ba yanda nake.
Kar ki samu damuwa in dai nan wajen ne. Ke fa na gaya miki waɗannan mutanen fa ba baya ba ne wajen hoto. Suleiman ya yi hoto fiye da yadda ba kya tunani. Ke fa na gaya miki kusan duk yankin nan ba wanda ya fi su iya hoto. In ake miki hoto inda kika san zaki magana haka zaki ganki.
Yadda na ga yana wani lanƙwashewa yana ɗauka, ina tunanin sai ya yi kyau.
Ai gwani ne a hoto. Shukura, ni kin san abin da yake bani mamaki kuwa? ‘Yar uwan nan taki Zara. Anya ba da aljanu take aiki ba kuwa? Ke ba daɗe fa da barin gida ba fa. Duk wani abu da ake buƙatar yi a gida sai da ta gama shi kafin ta fita daga gida. Fes sai da ta gama komai amma kuma tana zuwa can gidan naku ba daɗewa amma ta je ta sake zabga irin wannan aikin haka. Gaskiya abin ya bani tsoro ya bani mamaki. Kamar da take aiki da aljanu ba ta jin jikinta kwata-kwata.
Yanzu kawai da ni kake. Kawai ka ce ni raguwa ce, ba na iya komai.
Gaskiya
Kawai ka furta wannan kalma ma ya ishe ka. Furta kawai.
Shukura, wai me haka ne? Ni fa ba haka nake nufi ba fa. Kawai dai faɗi nake ko ba haka ba ne?
To me kake nufi?
Wai me haka?
Yaya ina matsayin matarka kana yaban wata? Eh? Yaya ta ce amma bai kamata a ce kana yaban ta a gaban idanuna ba.
Shukura, kar ki manta fa. Dama can fa ke nake so. Na riga na gaya miki ke ma kuma kin sani ke nake so. Kuma yanzu gashi na zo na same ki Allah ya bani ke. To kuma ya zan ma in tsaya ina tunanin wata?
To shikenan, ba na son ka ƙara yabanta a gabana. A ƙoƙarin nan ni ma dai ina yi. Aikin nan ina ɗan taɓawa duk da dai na san ba na irin nata amma ai ina bakin ƙoƙarina.
Gaskiya ne ba laifi hakan yayi.
Eh? Sannan wannan yayan naka mara mutunci mai yawo da takarda a hannu.
Eh.
Shi kenan ni haushinsa nake ji wallahi. Kaga Allah, inda ni ce na zama matarsa wallahi gidanku sai ya kama da wuta. Dan ba za mu zauna lafiya da shi ba.
Ma za a kai ga haka.
Kaga irin shirmen da yake yi?
Kin ga ba ma za a kai ga haka ba. Shi kenan dai yanzu dai ki haƙuri. Komai ya wuce.
Shi kenan.
To magana ta gaskiya abin zan gaya. Ki daina ƙoƙarin wani nuna kalar tausayi. Kina jawowa ni mahaifiyata tana sa ana takura min. Kin ji ko?
To, ni kuma me nake yi? Wallahi lafiya lau nake rayuwata a cikin gidan nan. Ba wani marairaicewan da nake yi.
Ya za ki ce biki haka ba? Idan biki je kin dinga kai mata ƙorafi kina da marere cewa ba, za ta ce sai na ɗauke ki, za ta ce sai na je na ɗauko ki daga gidanku. Haka kurin na zama zamana. Ni fa ban iya rayuwar takura ba. Ba zai yiwu haka kurin ki shigo min cikin rayuwa ki dinga shiga min hanci da kudindine ba. Gaskiya kin fara wahalar da ni. Ko dan kawai an ga ina yin biyayya.
Kar ka manta, yanda kake wannan biyayya, ni ma haka nake yin sa. Amma ba komai. Ni yau ka sa ni farin ciki sosai. Kuma na san cikin gidanmu ma suna cikin wannan farin cikin. Saboda zuwa ɗaukar nawa da kai zai sa cikin farin ciki sosai don ba za su taɓa tunanin akwai wani abu makamancin naka tsakanina da kai ba. Ka san da yake mahaifina yana da hawan jini mai ƙarfi sosai. So idan ya san muna samun irin wannan damuwa, to jikin shi zai tsananta, zai iya shiga wata damuwan na daban kuma. To, na je na kawo maka abinci?
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Jabir! Wani me yake damu yara? Jabir! Haba! Ko kai wani irin mutum ne haka ana kiran ka sai ka to da ke zaune da kansa. Amma alaikum salam. Na ji Haris ya shigo ne ko ka je ka buɗe masa gate. Na ga ba kowa a bakin ƙofar ne.
Hajiya, ni kuma zan buɗe masa gate?
A'a, to ni bari in je in buɗe mishi.
A a a a. Ya haƙuri, bari in je, bari in je fa.
To ai ba kowa ne a bakin gate ɗin ko?
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,
Sai ɗazu.
Kaga dama ka shiri zama ka. Ta yaya zaka dinga bugowa ka ce wani zan buɗe maka ƙofa? Sa'an ka ne ni? Dan kawai kana da kuɗi? Kawai shi kenan sai ringa buɗe maka gate?
Haba, dan na ce ka zo ka buɗe mun ƙofa. Ai na ga lalura ce, menene abin damuwa ciki?
Dan me ba za ka tanadi makulli ka aje a gurinka ba? Ni mai gadin ka ne?
Amma ai uzuri ne ko?
Ba wani magana uzuri. Kar ka ƙara maka.
Wani hayaniya ne kuke ta yi haka? Eh?
Kan magana buɗe ƙofa ne.
Kai yanzu dan an ce ka zo ka buɗe ƙofa abin tashin hankali ne? To me ma kake yi da ba za ka zo ka buɗe mana gate? Kai ba buɗe gate ba komai a cikin gidan nan sai dai ka ci ka kwanta? Kana ganin sa fa.
To, ya za a yi?
Kai ma ka rabu da shi wallahi. Ai bai kamata ba. Kai zo mana, ya za ka tafi? Ya za ka bashi ya tafi? Mun fa siyo kaya, akwai kaya a boot fa. Ka zo ka taya mu ɗauka, ka gaya mishi.
Gaskiya ne.
A wannan ai raini ne gaskiya. Gaskiya baya ganin mutuncin ka. Ka ciyar da shi ka shayar da shi shine yanzu kuma gate ma bai zai iya buɗe maka ba. Ha. To ni na shiga ciki.
Hajiya, kin ga daidan umarnin ki na fita. Na je na buɗe wannan yaran ƙofa. Amma ji wulakancin da aka yi min, banda na kai zuciyata nesa da sai na sumar da matarsa.
Me ya faru kuma?
Dan wulakanci. Ni za ta kalla ta ringa rashin kunya, wai take cewa wani jan ɗiban musu kaya, kuma hajiya take ban da amfani, wai amfani na kenan zan buɗe gate. Hajiya ban da ke da ban bibbige ta ba, ko me za a yi sai dai a yi. Gaskiya hajiya ki ja masa kunne.
Ita da bakin da take faɗa?
Gashi yana ji, ai ya sani. Ki ja masa kunne, in ba haka ba za a aika aika a cikin gidan nan, gaskiya za a samu damuwa da ni.
Ai haƙuri.
Ba na shiga sabgar su.
Haris. Haris.
Assalamu alaikum, Hajiya mun dawo.
Eh kun dawo. Haris, ka san cewa wannan yayanka ne?
Ai alhamdulillah.
Ka tabbata cewa wanka ne ya girme ka?
Hajiya, na sani.
To me yasa kake barin matarka take wulaƙanta shi take masa rashin kunya?
Hajiya, ba fa wani.
Kuma kana kallo da idonka baka yi magana ba.
Hajiya, duk wannan magana da yake fa ba fa wani abu ne ba fa.
To.
Kwata-kwata fa akan fa zai buɗe mana ƙofa ne fa yake wannan hayaniyar, sai kuma kaya da ya mana yawa muka siyo yawa, aka ce ya taimaka ya shigo da shi.
Wa wani irin kaya ne ma tukuna har da ya oban da ba za a iya ɗaukowa ba?
Kayan lefanta mana.
Lefe?
Eh mana.
Lefe fa kace? Yanzu duk faɗin da ne maka Haris a gurin nan sai da ka tafi kasuwa ka je ka siyo wani lefe?
Hajiya, ai na ga wancan sun riga sun tsufa ko ba haka ba ne? Shi yasa muka bari ita matarsa ta yi amfani da shi. Tunda ta ce ba za ta yi amfani da tsofaffi ba, shine muka je ta zaɓi wanda ranta yake so, wanda ya yi mata, aka je aka siyo mata su, saboda ta yi amfani da su wancan sun riga sun tsufa Hajiya.
Haka.
Bai kamata ta yi amfani da shi ba.
Shi kuma
Shi kuma tunda ba shi da kuɗi, shine muka bari ita matarsa sai ta yi amfani da shi. Ko ba haka ne bai kamata a bayar kuma a komo ta karɓa ta yi amfani da shi ba. Shine.
Dan ba shi da kuɗi kai rawa kai Allah ya baka kuɗin ko? Da zaka ce da bayi da shi ba zai lefe ba ko? Na ce rawa kai wa Allah ya baka?
kaga ba na son kayanka.
Wai dan Allah dan Annabi Haris me yasa kake irin wannan magana? Yanzu ni da kaina fa kace zaka tafi ka je na hana ka ne maka faɗa. Ashe baka ji faɗan nawa ba. Sai da ka tafi kasuwa ka je ka sake kashe kuɗin ka ko?
Hajiya, ai ba wani abu ba ne. Shi ya riƙe amfani matar tasa ta yi aiki da shi.
Ya ƙi ya riƙe amfani da abin da matar ta ce me yasa ne maka magana baka jin magana ta ne Haris?
Ba fa wani abu aka yi masa ba. Kawai daga zo buɗe gate ya fara faɗa.
Ke.
Sai na ce masa don Allah mun siyo kaya da yawa ya zo ya taimaka mana. Shikenan fa ya hau.
Ke.
Kawai haushi yake ji ba shi da kuɗin da zai iya siyan wasu kayan shi yasa.
Ke dana rufe baki. Ke rufe min baki. Mara kunya fitsararriya. Sannu.
Hajiya ki yi haƙuri.
Ke. An gaya miki mai gadi ne? Ko gidan babanki da mai gadi? Eh? Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko? To baki isa ba wallahi. Da ke har mijin naki ba ku ishe ni kallo ba. Duk zan haɗa kun ci mutuncin ku wallahi.
Hajiya, haƙuri yarinya ce.
Ya? A'a kwalla ce, ba yarinya ba.
Na ga dai ba shi da aikin yi. To me zai hana shi ya buɗe wa mutane gate kuma ya taya su ɗaukan kaya?
Ki yi haƙuri Hajiya.
In da haƙurin ta mutu sadakar nawa ka bata?
Kaga, kaka damu, zan je in ɗauka.
Eh.
Kai ma ka zo ka taya ni, ka san suna da yawa tunda abin ya dawo ka zan iya kai, ka taho mu je.
Za ki iya? Mama.
Haris, kana dai jin abin da take faɗa.
Hajiya ki haƙuri.
Kai da kai min shiru sai haƙuri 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 da haƙurin da mutu sadakar nawa ka kai mata. Dan me zaka dame ni ne da irin wannan maganganu ne ne?
Hajiya. Yanzu Hajiya ta yi ƙoƙari ne ko ba haka ne?
Yanzu wani ƙoƙari kai? Wato kuɗin naka ya zama na banza ko? Yaushe kayan yaushe wani tsufa kayan suka yi da zaka ce wani kayan sun tsufa shike da ka je ka sake mata wani kaya.
Na ga ai shi ma zai mora ko matarsa ce ya.
A ina magana kana daɗa mayar min ya ƙi mora ɗin.
To bari in je in taya ta ɗebo kayan.
Dan ba shi da ko sisi shikenan sai ku mai da shi wani tuwon tishanku?
Bari in je in taya ta.
Kai rawa kai aka Allah ya baka?
A'a.
Ba Allah ne ya taimake ka ya baka arzikin ba? Za ka dinga wulaƙanta shi ka san gobe?
Gaskiya ne.
To ka kiyaye ni, ba na son rashin mutunci.
A yi haƙuri.
Wannan matar taka mai kama da bera, ina rantse da Allah idan ba ta yi hankali ba ko za ta gane kuranka.
Hajiya ba komai, a yi haƙuri. Bari in je in kamo mata kayan tunda kin ga sun yawa.
Kai ka sani ɗauko, ba kayan za ka kawo ba, ita kanta kai naɗa gambo ka ɗauko ta. Ƙarewa kayanta.
Ai ba za ta yi.
Dala ba ni guri.
To shi kenan.
Ba na so in ji.
To.
Ka ga musu ko tumaki ban doja kai? Sai da aka juya ka? Kai, da matsala.
Assalamu alaikum.
Me ya faru kuma? Ka fita cikin farin ciki, ka dawo fuskanka haka. A ya ɓata wa mijina rai.
Zara, wata alfarma nake roƙa wurin ki.
Alfarma kuma? Ai baka da wani alfarman da zaka nema a wajena. Gaya min, umarni ne ko me kake buƙata ne maka?
Sanin kanki ne, ni talaka ne, ba ni da hali. Lokacin da za a aure ki, ƙanina ne haɗa lefe da zammar ke zai aura. Kuma Allah bai kaddara auren ki da shi ba. Hakan yasa aka bar miki wannan lefen. Ni ban sai ko da zare ba gurin auren ki. To na fara fuskantar barazana na gori, kuma na ga hakan yana nema taɓa mutunci na. Da haka nake roƙon wata alfarma. Ina so da Allah ki tattara musu kayan su, kada ki saka ko da zani ɗaya. A mayar musu, ba na so matata ta saka kayan wani.
Wannan shi ne matsalar naka?
Shi ne kawai.
To ina so ka sani, kyakkyawan alaƙa da soyayyarka da natsuwarka da kwanciyar hankalinka, na fi buƙatan shi fiye da wannan abubuwan na duniya.
Na gode.
Ina mai roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka arziki mai albarka. Na san za mu ji daɗi sosai, ba kai ba, ba ni ba, har wani naka. Na san zai ji daɗin haka.
Amma ya aka kika san haka a ɗan ƙanƙanin lokacin da kika rayu tare da ni?
In har za ka yi mu'amala da mutum, ko ya yake, in har za ka yi rayuwa da shi, ba za ka fahimce shi ba. Ko ya yake, to zaman ba shi da amfani. Ɗan zaman da na yi da kai, na fahimci ya kake. Ko da ko kai baka fahimci hakan ba.
Allah ya miki albarka.
Amin domin darajar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bari na je na haɗa musu kayan su yanzu.
Haɗuwar jini, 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 haɗuwar jini.
Shukura, wai me yake faruwa ne? Ni fa gaskiya ba na so in dinga ganin ki cikin ɓacin rai. Na fi so ko da yaushe in dinga ganin ki a cikin walwala. Me yake faruwa?
Haba Haris, ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba? Eh, yanzu a ce tsohuwar nan ba dama an yi magana? Ƙiri-ƙiri fa ƙiyayya ƙiri-ƙiri wannan matan take min ba, take min fa. Ni na rasa ma me na yi mata. Wannan wani irin rayuwa ce, Haris?
Shukura, kin san fa su tsofaffi ba sa iya gani su yi shiru ba su yi magana ba. Duk abin da suka gani sai sun yi magana, amma ba wani abu ba ne, ba komai Shukura.
Haba Haris, yanzu a ce kamar ni, ba za a bar ni in siya abin da nake so ba. Kayan laifin nan na ce ba na so tunda yaya ta aika kawowa, ni wani nake so sabo. To yanzu kawai daga faɗan haka me abin faɗa a ciki? Na ga kuɗin nan dai naka ne, namijina ne, ba nata ba. To don Allah me abin faɗa a cikin wannan abin? Me yasa ba za a bar ni na sake a gidan nan ba?
Ba komai, ki yi haƙuri.
Ni dai haƙuri nake so in baki dan kai na fi son dangane cikin walwala a ko da yaushe.
Kuma ka ga wannan yayan naka, wallahi ina so ka taka masa birki. Ka taka masa birki. Shi ba shi da abin yi sai wani karatu karatu yana wa mutane wani turanci, to waye ma baya jin turanci? Eh, karatun nan fa kowa ya yi shi. Baka da sana'a yi, sana'a shine mutum. Ka tara kuɗi shine zaka fito ka gaya mutane magana, amma ba wai ka yawo da takardu a hannu ba.
To ai shi wannan ɗin da kike gani, a duk wata matsala da take faruwa a cikin gidan nan, ai shi yake haifar da ita, ko kuma in gaya miki ma shi ya haifar mana da ita.
Yanzu kana nufin duk wannan matsalan shi ke jawo shi?
Ƙwarai da gaske. Shi ya assasa.
Yanzu shi matsalan ma babban matsalan da yake tare da shi na rashin aikin yi bai ishe shi ba? Wallahi in ni ce wannan ma ya ishe ni damuwa. Shi kenan sai ya zo ya haɗa mutane rigima don shi ba shi da komai a gida? Hana shi aka ya je ya nema ne? To ni gaskiya su ba ne na sake a gidan nan. Zan yi abin da nake so da kuɗin mijina. Gaskiya ina tausaya wa yayata. Tun da dai wannan mara aikin yi shine mijinta. Kai ga abu biyu ne suka haɗe maka, baka da aikin yi ga munafunci. Gaskiya ina tausaya mata. Kaga gwara ne, tunda dai ni mijina yana ɗan yi min abin da nake so. Wallahi gwara ne.
Alhamdulillah. Ki ce dai yanzu har kin gano dai gwara ni ɗin da yake nan.
Ah to ai da dama dama ai in mutum yana maka abin da kake so ai da dama.
To alhamdulillah, ai ni dama haka nake so ki gane amfani na, ki san muhimmanci na, ki san amfani na 100%.
Kana ɗan yi, kana ɗan ƙoƙarin ka.
To alhamdulillah, haka nake son ji, amma dan Allah ki haƙuri, ni bana son dinga ganin ki cikin damuwa. Ina ragowar sauran kayan?
Na sa wasu a nan, wasu kuma a yana can, bari mu je in nuna maka.
Ok, suna can, to shikenan ba matsala.
Mu je.
Ok, to shikenan ba matsala, mu je.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Gaskiya malam ba zan iya. Al'amarin nan yana buga min kai malam. A ce yarinyar nan duk biyayya da ta yi mana ta ƙare da wannan rayuwa. Aure kwana ɗaya kacal malam. Yarinyar nan ta yi karatu, tana aiki. Ta zo ta ƙare da auren wanda shi babu ajamin ba bokon. To babu aikin yi. A yanzu ko in baka da aiki komai ko karatunka ai baka da abin yi. Kuma uwa uba, ƙaunar ma malam gashi babu ita. Wannan wace irin rayuwa ce?
Gaskiya ba ke kaɗai ba. Idan kina lura da ni kwanakin nan, ina yin wasu abubuwa wanda ni kaina sai bayan na yi nake ganin ma na yi su. Ba komai ya sa ba. Abin ya taɓa zuciyata fiye da kima. Abin ya dame ni. Kin san tunani zuwa yake kala kala a zuci. Ni har nake cewa saƙa nake zuciyata fa. Nake cewa anya ba wani laifi muka wa Ubangiji ba yake jarraba mu da wannan ya koma kan wani yarinya.
Malam ce astaghfirullah.
Allah na tuba.
Babu. Allah baya ɗora wani laifin wani. Laifin wani ba zai taɓa shafar wani ba. Inda mu muka yi kanmu abin zai zo. Ba zai bar yarinya ba. Ni ina ganin dai kawai wannan wata hanya ce ta Ubangiji ya ɓullo da ita ta jaraba a gare ta.
Haka ne.
Ka san akwai wata ɗaukaka idan za ta zo maka, sai ka shiga jaraba.
Haka ne.
To muna mata fatan cinye jarabawarta a sakamakon biyayya da ta yi mana ta tsawon shekarunta a rayuwa.
Haka ne. Aka jure kuma aka jure shi kenan.
Eh, an riga an yi abu a lokacin da ba mu da mafita.
Haka ne.
Kawai fatan mu mu yi ma yarinyar nan addu'a darajar biyayya da ta yi mana.
Haka ne.
Allah ya sa ta cinye jarabawa.
Haka ne. To ita addu'a dama dai ke ma kin san ana yi. Yanzu ke ma sai ki dage. Cikin dare a riƙa rage bacci. Ai dama ai kina na tashi. To ke ma ta same ki ko. Mu taru lokacin da ake bacci kuma muna wata addu'a. Allah kuma ba mu sa'a. Allah kuma ya saka fara ne.
Allah ya warware mana matsalolinmu. Allah ka shiga lamuran nan.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
A kicin zan shiga in je ɗan ɗora ɗan abin da za a ɗan karya ko?
Kai haba dai Hajiya, ina cikin gida kuma a ce sai kin shiga kicin? Haba dai, ai ba zai yiwu ba.
Ba damuwa ai.
Yanzu dai me yake buƙata sai in mazan ɗora miki?
A'a, dama ɗan karyawan ne, ɗan soya ɗan dankali da ɗan ruwan shayi. Ai shi kenan, ina ga dai shi ne ko?
Ake to shikenan, ba matsala insha Allah.
To.
Na ce dama Hajiya akwai magana da dama nake so mu yi da ke.
To.
Akan maganan komawa na aiki ne.
Eh.
Dama ba wai na bar shi baki ɗaya ba, akwai wani abu da muke ɗauka ana kiran shi leave without pay.
Eh.
To dama shi na ɗauka. Na dama bayan biki na yi tunanin inda mai yiwuwan a koma sai na koma, in kuma it's not needed kawai na bar shi. To na ga kamar dai ana da buƙatan haka.
To ba damuwa.
Shikenan, ba wani abu, za ki iya komawa, sai dai kawai aikin ne dai kawai a ci gaba da girkin dai, sai a hankali, hutun dai bai samu ba.
To, ai to ai ba wata matsala ba ne Hajiya, in kina ganin duk da damuwa komawa kawai za a iya haƙura.
Eh. A'a, ba za ki haƙura da aikin ki ba ƴan nan. Ki je ki aikin ki, da muka ganki da aikin ki. Ƴar uwarki ce da ya kamata a ce ai ta zo tana ɗan abubuwan nan. Kin ga kin taɓa fitowa kicin ta ce bari ta zo ta yi wani abu. Ya kamata ki mata magana. Ku dinga zuwa kuna aikin nan tare. Kin ga ke ba kya ita tana nan sai ta yi, ko ba haka ba ne?
Insha Allah. Haka ne.
Yawwa, abin da za a ci?
Wallahi. Kuma wallahi ta ma iya, wallahi Hajiya ta iya wallahi.
Shi ta abin da kin san sai a hankali.
Amma zan mata magana.
To ba damuwa.
Ba damuwa insha Allah.
To shikenan.
Bari ma zan shiga in ɗora miki.
To ba damuwa, ina nan falo zan zauna ne. In kin gama sai ki kawo nan ɗin. Yawwa.
Ai ba inda za ki koma, matukan a Haulatu bata dawo gidan nan ba. Dole ne ki zauna ki taya ni yaƙan wa'annan mutanen.
Ai anti na ga ke kaɗai ma gayya ce.
Ato, ke ma kya gani kenan, in ba dai Haula ta dawo gidan nan, yaushe Haula ma za ta dawo? Ta je ta yi zaman ta can, ko ta dawo ma ba ta da amfani. Amma dole wa'annan mutane kar mu yadda mu bar su su sha iska, ga mu ga su, mu matse su, ba inda za su sha iska, sai sun kasa sun ba mu rabon mu. Ai muna da gado a gidan ko?
To kuma fa haka ya kamata a yi. Bai kamata dama mu bar su su sha iska ba. Gara mu tsaya a kacaccana komai a raba shi a ba mu mu ma namu. Kowa ya kama kanshi shikenan.
To kin ji kenan.
Gaskiya haka za a yi anti.
Amma ina ba zan taɓa barin Hajiya da 'ya'yanta su sake ba a gidan nan, muddin ina gidan nan ba za su taɓa sakewa ba.
Gaskiya wannan tafiya babu ita, an kashe ta babu ita yanzu.
Shukura! Ke Shukura! Shukura! Wanda kike yi da ki taso mana? Ke,
Hajiya lafiya?
wani irin lafiya? Yanzu haka ya kamata ke ki? Kin kwanta kina ta bacci tun safe, tun baccin dare kina ta yin bacci har yanzu baki tashi ki zo ki dan dora abin da za a ci ba ma a cikin gidan nan. Wai wa kika mayar bayanki? Mu bayanki ne a cikin gidan nan da za mu dinga tuka miki abinci muna baki kina ci kina kwanciya? Wanda ya same ki ne haka nan baki da kunya?
Haba Hajiya. Yanzu ki kalle ni ki gani. Yanzu na yi kama da wanda take bacci? Duk wankan nan da kwalliyan da na ke baki gani ba? Kike magana ina bacci, ba dama ni in zauna cikin ɗaki sai a ce bacci nike yi? Ni wallahi ba bacci nike ba. TikTok nike yi. Ba fa bacci nike ba, amma ku ba dama mutum yana cikin ɗaki sai ku ce bacci yake yi. Haba Hajiya.
Kin ga dakata ga gaya miki.
Haba Hajiya.
Ke! Ke rashin kunyan nan taki ta ishe ni haka. Baki da kunya, baki da ta ido ko musƙala zarratin. Abin naki ma yana shige gona da iri. Ai ni baki sani ba. Wallahi tallahi ƙyale ki nake yi. Amma tunda kin ce wannan layin kika ɗauko, to za ki haɗu da ni. In kuma mijinki ne ya koya miki cewa ki min rashin kunya ne uwarsa, to za mu gani. Da ni da ke mu zuba mu gani. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi. Sha sha sha.
Wallahi ba wani rashin kunyan da nake yi.
Yau na ji yarinya fitsararriya. Mara kunya, tantiriya. Au! Yayi. Da kyau.
Ke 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 me a cikin wannan kulan? Me a ciki? Ki bari in gani. Bari in gani.
A'a, ya ne?
A'a, ki bani in gani.
Me haka?
Ban gane me haka ba, za ki bani in ga abin da ke ciki ba ne?
Wai ko ke ka ɗauke min abincin da na ajiye a falo?
La, wai tambaya kike dama baki sani ba. To ni na ɗauke da abin da zaki?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda abin da zaki yi ne wai in ji.
A'a babu wallahi.
Oho, an kawo ki ki mana aiki, ki mana girki, ki mana bauta tamkar jaka a cikin gida, amma kina jira sai mun zo mun ce miki muna jin yunwa, ki ɗauki abinci ki ba mu ko?
Ba abin da zan iya yi.
To an ɗauke. Yanzu ma dawowa nan in je in duba idan akwai wani, in ɗauko shi in je mu cinye.
Allah sarki, ba ajiye ba.
In ga abin da za a yi. Ƙarya kike sai na je na duba wallahi.
Na Allah ya baki.
To miƙo min in gani.
A'a kan me? Kai dai tun da kin ɗauki wancan shi kenan, amma yanzu kuma me na neman wani bala'in? Ba za ki rigima da ni ba wallahi.
Ki bani kula in ga abin da ke ciki.
Wallahi ba za ki rigima da ni ba.
Kamar Allah bari in shiga duk Abin da na gani in kwasu, ba abin da ya min zafi. A yi magana kuma a kama hanya house.
Ba abin da ma za ki gani. Allah mai iko. Ba a son zaman lafiya. Daga wannan yayi sai wancan yayi sai wannan, ita kuma da kalan nata ta zo kenan. Kai kai, Allah ka mana sutura.
Dama Anti Zara ke nake nema. Kin ga Hajiya ta bi ta takura min a gidan nan. Ta sa ni gaba. Kullum ba ta da aiki sai ɗaga min murya, sai daka min tsawa. Kullum ni bacci nake, bacci nake. Yanzu abin da take min ya kamata kenan?
Ah, Shukura kenan. Ki kwantar da hankalinki. Ke ce baki fahimci Hajiya har yanzu ba. Amma wallahi Hajiya ba ta da damuwa daidai da ƙwayar zarra. Wallahi ba ta da matsala, ke ce har yanzu kika gagara fahimtar ta.
Dole ke ki fahimce ta kuma ta so ki tunda kina mata girki tana ci. Ai dole. Kai kin gani ba ma wannan ba, ni yunwa nake ji kuma na fito na duba gaba ɗaya kicin nan fa ba abinci.
To kin ga dai yanzu abinci ya ƙare, maganan Allah. Abincin da kuma kike gani yanzu kike tunanin za ki ɗauka na Hajiya ne. Kike san ba zan baki abincin Hajiya ki ci ba.
To yanzu ni ya zan yi kenan?
Sai dai ki bari idan na dafa wani sai in kawo miki.
Maganan girki na.
Da yanzu ke kin iya abinci da yanzu hankalinki ba kwance ba.
Haba Anti Zara. Ya za a yi kina cikin gidan nan a ce ki girki ni ma in yi girki? Eh? Ke kin san fa ko a gida bana girki. Ke kike yi ban iya ba. To me na sai an sani dole na yi, Anti Zara?
Me kika faɗa? Kika ce a gida. Nan kuma ba gida ba ne, nan gidan mijinki ne.
To gidan miji ba gani ga ke ba a cikin gidan duk ɗaya ne? Eh, da ni da ke fa cikin gida ɗaya muke kuma kina yin girkin nan.
Tana so ne ki iya kuma. Yanzu da kin iya da duk wannan abubuwan ai ba sai dinga faruwa ba. Nan fa gidan mijinki ne, dole sai kin zage. Dole sai kin zage kin cire wannan ƙiuya ki zo in koya miki girki ki samu ku rabu lafiya. Kar ki zo ki jaza mana matsala a cikin gidan nan muna zaman zaman mu fa.
Ni fa ba wani girkin da zan yi yanzu, yunwa nake ji, ya za a yi shi ne.
Abin da za a yi shine an jima kaɗan zan ɗora abinci sai in kawo miki a ɗakin ki ma.
Yanzu kina nufin in bar na Hajiya? Ki ɗiban mu ko ɗan kaɗan ne. Kin ga ba wannan ba kuma, a ajiye wannan magana. Wancan mijin nan naki mara aikin yi mai yawo da takarda a hannu wai shi ɗan boko. Kin ga yadda yake wai wani ɗaga wa mutane kafaɗa, kai ko sisi baka aje ba. Ka zo kana nuna.
A'a dakata, a'a dakata, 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 dakata. Shukura, gaskiya kuma a nan fa ba zan ɗauka ba. A kan mijina ba za mu daidaita da ke ba, gaskiya ba zan ɗauka ba.
To,
In ma kina son yanzu an jima ki ci abincin nan ki daina kushe min miji. Gaskiya ba na so.
Wai kin fara son shi ne?
A kamar ya ki ma wannan tambaya, ni dai kawai ba na so. In dai kina son ki ci abinci an jima.
To na ga dai mijin nan ba abin da yake yi a gidan nan. Daga karatu sai kwanciya kamar ni ɗin dai. Ni ma daga ci sai kwanciya. To kuma ba za a faɗi gaskiya ba ni wallahi oh. Kin kawo min abincin.
Wai anti, ki duba duk rashin mutuncin da na yanka ma wannan matan. Wai ta ƙi ta kula ni.
Ke, ai ba za ta yi magana ba. So kike ta koma inda ta fito?
Anti, me zai sa ta koma?
Tsalle-tsalle da bin kango-kango?
Anti, kango kango fa na cikin ci.
Ai mantawa ne, ai ba kya gidan nan. Ai kango-kango take bi. Ita ne wannan fita nan shiga nan fita nan shiga nan. Shi ne aka samu dai shi Jabir ɗin. Tunda ya ce ba sana'a sai cutan boko. Shi ne aka samu aka ɗan karma masa in ta je ta gama tsalle-tsallen shi ta kawo ya ɗan lasa.
Anti, a rasa wa za a liƙa mawa sai mutum kamar ya Jabir.
Aka cuce shi? To ai shi ma abin da ya kamace shi kenan. Shi ne kika ga wai na nema in rufa mu bayan Allah nan asiri a yi na gida ƙanin shi a ruwan nan Hajiya ta ƙiƙememe.
Anti, shi ma yawo da takardar nan ai ana samu karatun bokon nan samu ake da shi.
Yalla, saboda ni ina ma taimako na so in yi masa. To kuma aka ce a'a, shi ne na ce a sauka lafiya, aka je aka haɗa shi da mai bin kango.
To aiko bata sha ba. Aiko bata sha ba anti.
Haka kur a ɗauko ƙazanta a kawo mana har gida a haɗa mana hatsin tsari. Saboda Allah da Annabi. Duba fa wannan ƙazantar da aka yanzu saboda Allah ta zo ta haifi ƴaƴa, ai shikenan kuma an haɗa da ku kenan. Kai wannan irin aiki na ai.
Shi kenan. Mun gama tashi anti. Ya za mu yi? Ai anti, dama dan ban san wannan maganar ba ne.
Ai mantawa na yi miki sani ba dai ko?
Wannan yarinya anti ba ta ba zaman lafiya. Sai na tsakura rayuwarta.
Haka ne.
Sai na addabe ta a cikin gidan nan.
In ga ya za ta yi.
Allah ma ya taimake ki bike halina ba. Ai da kin yi halina.
Anti ana hanya. A'a.
Ai ken ya ta gaji uwarta.
Shi yasa ina yin ki anti na. Dole in yi alfahari da ke.
Haɗuwar jini.
Jaju.
An dawo?
Allah ya nufa.
Ina karance-karancen kuma yau?
Eh, na gama da wancan littafin ne na je in ɗan karɓo wani kuma ban samu ba.
To, kai kenan dai sai karatu dai karatu dai. Allah sarki. Na ga ranar da karatun nan zai ƙare. Yawa na ce ba? Mun yi magana da Zara. Za ta koma gurin aiki.
Aiki kuma kamar ya?
Aiki mana.
To me yasa ta kuma aiki ta riga ta yi aure?
To ai dama ba barin aikin ta har abada ba. Ta bari ne tukunna ta ɗan samu hutun aure da ta yi. To yanzu kuwa hutun ya riga ya ƙare. Kaga yana da kyau ta koma ta ci gaba da sana'arta. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya Hajiya, ni bana goyon bayan ta je ta yi aiki. Ya za a yi hakurin ta yi aure kuma ta dinga ɗaukan ƙafa tana tafiya gurin aiki duk bayan irin matsalolin da aka kasa samu a baya da maganganu da waye da sauransu, kuma an samu abubuwa sun lafa, ni ma na manta komai, kuma sai kuma a zo a ce wai za ta koma gurin aiki, Hajiya.
Wannan duk ba magana ba ce. Ni fa ba na son rashin gaskiya. Kai ba aiki kake yi ba. Ita ce take ɗan aikin nan tana samun ɗan abin da take ɗan dalartawa. Yau inda a ce kai ma aikin kake yi ko kana da abin da kake yi ka ɗauki nauyinta, to wannan babu damuwa. Za ka iya hana ta aiki. Amma kai ba ka da shi, ita ba ta da shi, sai ku zauna kawai kuna hamma, ba zai yiwu ba. Ai wannan ma samun aikin nata da take ma ai rufin asirinka ne. Yanzu idan misali kana da kuɗi ka siyo mata 'yan kayan shafe-shafe, kuɗin da zaka bata kuma da za ta dinga ɓatarwa ko kuma wanda za ta ɗan bi buƙatun kanta da shi, ina ka gansu? Amma in tana aikin ta ai za ta yi abinta ba sai ta dame ka ba. Shi ne dama ma'anan aiki ɗin ai, ko ba haka ba ne? Ta taimaka maka, kai ka ƙi yin aikin. Ka zauna takardar za ku ci? Ko takardar za ka bata ta ɓatar? Hmm?
Gaskiya Hajiya.
Yawwa. A'a, ba wani gaskiya dai Hajiya, aiki fa za ka bata ta yi, dan ni na riga na bata goyon bayan ta je ta yi aikin ta. Ta je ta yi aikin ta wallahi. Gaskiya. Kai ba ka da shi in ji mawaƙi yana mai bani bani da mai bani ba da shi, ni bani da shi, ai da nan kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya. Ko ba haka ba ne? Don haka babu. Ka bar ta ta koma aikin ta, ta je ta yi aikin ta. Kai ma ajin daɗin ka ne. A'a. Ni girman kai na abin nan, kai ba kana da shi ba, kana ta fama da littafi kullum, kana fama da karatu, ka karance karance karance, karatu ne zai ci da kai? Ha. Ni ba na son rashin gaskiya.
Haɗuwar jini. Haɗuwar jini. Haɗuwar jini. Haɗuwar jini. Haɗuwar jini. Haɗuwar jini.